أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وأما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. A madadin dukkan 'yan uwa musulmi, maza da mata, yara da manya, na kusa da na nesa, muna yi ma kowa gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Saniyan, muna yanka hanzari tare da ba mutane haƙuri. Satin da ya gabata, bisa ga uzuri na tafiya, ya sa ba mu karɓa tambayoyin karatun ranar Asabar ba, fadalan bale Lahadi, wanda bayan malam ya yi ta faɗin gani nan tahi, gani nan tahi, Allah dai mai iko bai sa aka samu na shigo ba. Muna ba mutane haƙuri, duba da mutane za su shagaltu da jira, wasu kuma sun aje duk abin da suke yi na lokutansu da ayyukansu domin bibiyan abin da muke a kai, kuma mun Allah ya ƙaddarce ba mu halarto ba ba tare da mun sanar ba. Don Allah muna ba da haƙuri, don Allah a yi haƙuri, uzuri ne ya cizgo girshi. Bayan mu yi magana da mai gabatarwa tun da dare cewa zan fito, to sai ta ya zo bagatatan, wanda haka dai Allah ya so. Kuma muna roƙo Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yahe mana kan wannan kuskuren, kuma ya huci zukatan masu sauraronmu, kuma Allah ya sa wannan abin da aka yi ya zan sanadiyar shirya gare mu baki ɗaya, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A idan masu sauraro ba su manta ba, karatun da ya gabata mu aji ne akan maganar mubahat, abubuwan da shari'a ta halatta, al-mubahat. Mu yi magana ne kal musafahati aqibi salati subuhi, in an ƙare sallar asuba a haɗa hannu a gaisa, wal asri, in an ƙare sallar la'asar a haɗa hannuwa a gaisa, wa tabassuɗi, sannan mutum shi yalwata, fi ladha'idil ma'akil, a cikin mafi daɗin abin da ya kamata mutum ya ci, wal masharibi, ko mafi daɗin abin da ya kamata mutum ya sha. Za a soya wa mutum kaza ko a yi mai farfesu, gehe guda akwai naman rago a firij ɗin shi bai rasa kifi, sannan akwai irin inabi, akwai aful, akwai sauran abubuwa, ba na cewa roman saboda shi galibi yana da tsami, da dai abubuwa na jin daɗi irin lemun kwalba ne, lemun me, wanda ana more rayuwa ba laifi, alhamdulillah. To mutum ya yalwata cikin cin kayan daɗi ba laihi ba ne. Wal malabisi, in Allah ya hore mishi ya sa sutura wadda in aka kalle shi za a ce barakallawa ne ya sa sutura. Wal masakin, in yana da dama kuma ya yi gida na ƙwarai ya shiga. Wattausi'il akmam, sannan a yi manyan riguna. Wannan duk babi ne na mubaha ƙarƙashin faɗan Allah Tabaraka wa Ta'ala: qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wa tayyibati min rizq qul hiya lil ladina amanu fil hayati dunya khalisatan yawmal qiyamah. Allah madaukakin sarki ya ce, ya Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, lokacin kafirai sun zo suna maganganu irin nasu, mali hadha rasul ya akulu ta'am wa yanshi fil aswaq, manzon Allah yana cin abin da yake so ya ci, sannan yana sa sutura irin wanda yake so ya sa, sannan yakan je kasuwa ya cinikayya ya so abin da yake son sai. Sai suna faɗan, ah, to ya za a yi haka, annabi guda a ce sai ya je kasuwa, sai ya yi kaza, sai ya yi kaza. Allah ya ce to ka gaya musu ma harrama zinatullahi allati akhraja li ibadihi, duk abin da annabi ka son ya ci ya ci, duk abin da yake son ya sa na sutura shi sa. Masu imani, idan Allah na magana da manzon shi, al-khitabu bin nabiyyi yuridu bihi ummati. Lokacin da Allah ke magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana ishara ne zuwa ga al'umma su ma su yi koyi. Fatashabahu illan takunu mislahum inna tashabbuha bir rijali falahu. Saboda haka ai koyi da manzon Allah shine hanyar tsira. Idza thara khairul halqi to siltu wara'uhu, haka Shehu ya ce. Saboda haka lallai bin sawun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba laifi ba ne. Shine kake jin wani baiti Shehu na cewa walam yatawarra'a an halalin walau hala walam tulfihi fi ghalibil waqti yashba'u sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah walam ya tawara, bai taɓa kau da kai ba an halalin, ga abincin da an na halal, walau hala, komi daɗin shi, duk yadda abinci ya kai matuƙa ga daɗi, manzon Allah ba a kawo mai ya ce ba zai ci ba, zai ci. Amma kuma walan tulfihi fi galibi lokaci ya shiba'u, ba za a samu manzon Allah ya shiba'u yana mai cika ciki ba fi galibi lokaci. Ma'ana a hayanan kwanukan da manzon Allah baya samun abin da zai ci ya ƙoshi sun yi inda yake samu ya ci ya ƙoshi yawa. Tare da haka bai hana lokacin jin daɗi ya a ji daɗi. Wannan kuma ita an musibar zamaninmu. Almajiri bai da dama ya sa riga mai kyau, almajiri bai da dama ya shiga mota mai kyau, almajiri bai da dama ya sa sutura mai kyau. Kuma wa ya lahamin kalima almajiran na addinin musulunci, wanda sauran 'yan uwanmu da muke zaune da su a ƙasan nan waɗanda ba addininmu ɗaya ba, jirage ma suka sai ma malumansu na shiga. Da zaran malami ya shiga motar da ta ɗara miliyan 10, to yan bai a yi hankali ba sai kandun baka ya kashe shi ko ya ta kwana zaune garin nan. Kuma ba garinmu ɗaya ba, duka sauran garuruwan haka yake. Su dai abin da suka so kullum malami na nan hannu baka hannu akushi. In an mutu a kira shi, shi iya addu'a kwana 3. In an rasu shi ya iya wa gawa wanka a bashi matattar riga. In an yi taron ɗaurin aure a jeho musu 'yan kuɗi su yi ta yaso su tsakaninsu. In an ka tashi wani taro na rashin gaskiya a tura su gaba su gama addu'a a ba su ma ya guni min ju'in. Haka ake so malamai su ci gaba da zama. Kuma wai aballahu ba haka Allah ke nuhi ba. Saboda haka wajibi ne mutane su sani ci da sha da sutura kowa yana yi gwargwadon abin da Allah ya hore mishi. In ka taimaki mutum don Allah, Allah ka taimaka, Allah zai biya ka. Amma dai duk lokacin da malaman al'umma ya zan abin da sun kaci ya gagare su, wannan al'ummar ta to zarta kuma girmanta ya faɗi, ta sani ko bata sani ba. Muna gani waɗanda muna da tabbacin salaha da imani da kyaukyawar ɗabi'a, muna da tabbaci na Allah ne. Mutum biyu ba su saɓani a kan mutuncin malam wane ko shehu wane, amma larurar yau da rashin abubuwan more rayuwa da nauyin da ya hau su ya sa sun faɗa wasu abubuwa na rashin gaskiya, kuma masu iya taimakon su ta ciki suna nan sun koma gehe dariya suka yi musu. Allah shi kiyaye mu. Wannan babin nan ne ƙarshen shi, sai bayanin ma yukrahu min al-bid'i wa ma la yukrahu, da abinda shari'a ta kyamata daga bid'a da wanda shari'a bata kyamata ba. Wanda in ba a manta ba mun yi bayanin cewa babu wata bid'a wadda an mai kyau ko mara kyau, kullu bid'atin dalala, haka manzon Allah ya fassara ta. Da manzon Allah ya zo bayanin kullu, ummul babi yayi amfani da ita. Magana kullu juz'iyya, kullu kulliya, wannan gehe ne na malaman ilmul kalami, gehen mandiki, ba shine ya dame mu ba. Mu abin da ya dame mu ana kiyasi in ba a samu nassi ba, amma ba za a yi kiyasi ba ma'a wujudin nassi sarihi, kuma ga shari'u sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗa kullu bid'atin dalala. Saboda haka duk wanda ya san wani abu da yake aikatawa bid'a ne, to wajibin shi ne ya bashi. Ko kila abin da yake aikatawa ma sunna ne, koyarwar annabi ne, amma shi ya ƙudurce bid'a ne saboda ƙarancin ilimi, wajibin shi ne ya koma makaranta ya gano abin da yake yi ba bid'a ba ne don ya ɗaura niyyar ci gaba. Amma in ya tabbata bid'a wajibi ne ya bar shi. Wa faqana Allahu wa iyyaka. Malam ya ce ka yi sani Allah ya shiryar da mu ko hidatar da mu tare da kai, annahu yadda lamari yake, taqaddama bayani ya gabata, anna Sheikh Izzuddin, cewa malamin su Shehu Usmanu wanda aka ce ma Izzuddin bin Abdulsalam qala al-inkaru, abinda ake wa mutum inkari idan ya aikata, to muta'alliqun ne, inkari yana ɗoruwa ne bima a jama'a ala ijabihi aw taharimihi. Idan shari'a ta ce kaza wajibi ne, to lallai wannan abun idan mutum bai aikata ba za a tambaye shi me yasa kake aikata abin da shari'a ta wajabta maka, kamar sallah misali. Wanda ya ce bai sallah za a yi mai inkari don me baka sallah, aw taharimihi, ko kuma shan giya misali ne.
Da an ga mutum na shan giya za a yi mai inkari, ba za ka sha ba don mi? Don shari'a ta hana. Da wanda ya bar sallah da wanda ya sha giya dukkansu akwai hukunci. Faman taraka, duk wanda ya nisanci ko ya bar makhtulifa fi wujubihi, abu ne wanda aka ce akwai saɓani a cikin wajabcin shi. Aw fa'ala, ko ya aikata makhtulifa fi taharimihi, abin da akwai saɓani cikin haramcin shi. Wannan tabbas mun karanta shi a baya. Abinda bai zan wajibi kada'iyyan ba, misali kamar sallar tarawihi, sai aka ga wani bai halarta wurin sallar tarawihi. Don me baka sallar tarawihi? Yace don ba wajibata ba. A to ai Ramadana ne. Yace to ai na yi kiyaye hadithin sayyidatuna Aisha, ma za da nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fi Ramadana wala fi ghairihi min 12 raka'atin summa yutir. Annabi bai daɗa ba a Ramadana ko ba Ramadana ba, in yayi nafila raka'a 12 zai wuturi. Don haka ni ma ko Ramadana ko ba Ramadana ba nafila ni kai raka'a 12 in kwanci na, don haka ba zan yi wannan ba. Kaga babu wajabcin ka tilasta sai yayi dole. Aw fa'ala, ko ya aikata makhtulifa fi taharimihi, abin da akwai saɓani cikin zaman shi haramun. Misali, ya ci naman doki ko ya ci naman kare. Idan kana bibiya na kutubul fiqhiyya ko mu a malikiya, mi mai Irshadus Salik ya ce, mai askari cewa wal azharu a wa zahiru ne ko ya ce fil haili karahatun, abin da an mahi zama bayyane, sai mu fassara shi a haka saboda ba gehen fanni muka magana ba. Kenan zahirin mazhaban malikiya, abin da mudawwana tattahi a kai, doki makaruhi ne a ci naman shi, ba haramun ba ne. Kare makaruhi ne a ci naman shi, ba haramun ba ne. Amma akwai waɗanda suka haramta. To waɗannan da suka haramta ba abu ne wanda aka yi ijima'i ba, akwai saɓani, wasu sun ce haramun, wasu sun ce ba haramun ba. To fa in da ba'abar ulama'i, in ya kafa hujja tare da wasu malamai, ma'ana kan koyi da wasu malamai, fala in kara alaihi. Wannan karatun na san zai jawo mana cece ku ce in muka zo wajen karɓa tambayoyi cewa ai an yi wasu bayan Allah da suka ci doki Sokoto, har aka je aka yi zama da su, har national aka tattauna da su. Dole sai mun samu wannan ƙalubale, don shi karatu yana da wannan. To wa'annan da kake so ka faɗa, kamin ka faɗa bari mu dace bakin abin da yasa har malamai suka yi zama da su cike da wajen ƙasar nan, cewa suka yi ba su koyi da mazhaba kowane malami. To sai aka ce to su kawo inda Allah ya ce a ci, kuma babu. Da sun haɗi mun bi mazhaba koyarwar malam wane ko mazhaba kaza muka yi riko, ba wanda ya sai musu inkari. To cewa ba su bin mazhaba kowa, to nan da aka samu matsala. Kila mai saurari ya fahimce ni. To amma in ya zan yara ta yi da maganar wani malami, to fala inkara alaihi illa an yuqallidahu, sai in an isko ya bi wannan malami ne fi mas'alatin yanqubu hukumuhu fiha. To wannan kaga sai a ce tun da nassi ya yi muƙabala da abin da suka tafi a kai, to ba za a bi su cikin abin da yake cewa ya kafa dalili da shi ba, sai ya koma babin manijtahada fa akhba'a falahu ajrun wahid. Daga nan kuma ba bari za a iya ci gaba ba, wallahu a'lamu. Qultu, Shehu Usmanu ya ce sai ni ce wa ala haza, bisa ga wannan, fala ya juzu, ba shi halatta laka gare ka, an tunkira bid'ata ala ahadin, ka yi musun bid'a akan wani mutum, illa an ta'lama annaha min al-bid'i al-muharramati ijma'an, sai in kana da tabbacin wannan abin da ya aikata bid'a ce kuma muharrama, wadda a haramun ijma'an ga haɗuwan malamai gaba ɗaya. Wani anibin na hainan abin da nace ma wa ala haza fala yajuzu laka an tunkira bid'a. To shi ya ce wani ani abin da nika nuhi da annabin nahayi, hanin da ni yi maka anil inkari, to inkaral harami, ka yi mishi inkari bisa ga haramta abin da ya aikata, Bal ka ɗauke shi zuwa fasikantar da shi har ya kai zuwa ka kira shi kafiri kamar yadda muke lokacin. Walau an kartahu inkaran nushi, da kayi mishi musun abin da ya aikata ka ce bai kamata ba, yan neme ka bayani kai yi mai nasiha bisa ga shiryarwa, ba abin da magabata suka ta akai ba, kuma bin abin da magabata suka yi shi an min babu aula, wannan barin shi ya aikata shi bisa ga nasiha wal irshadi tare da shiryarwa mai kyau, to fa zalika nushun, wannan nasiha ne, wa ihsanun. Wa nassun jawabin da an kai a wa nassu jawabi Izzuddin, nassi na jawabin Malam Izzuddin ibn Abdussalami an aqsamil bid'ati, na kashe-kashen da yamma bid'a. To alhamdulillah, Shehu Usmanu ya ce godiya ta tabbata ga Allah. Wal bid'atu abrubun, bid'a dai nau'i nau'i ne, kashe-kashe ne. Ahaduha, ɗaya daga ciki akwai ma dallati shari'atu ala annahu mandubun aw wajibun. Wannan muka faɗa cewa wannan ijtihadi ne na Shehu, Allah ya saka mishi da alkhairi, amma duk abin da yake da sila daga manzon Allah ya zama ba'uhu, maɓuɓɓugar wannan abun, lahu silatun qawiyya inda nabi sallallahu alaihi wasallam, lam yuzkur bid'a abadan, ba za a kira shi bid'a ba. Shine ya ce na farko ma dalati shari'atu ala annahu mandubun aw wajibun a wala yu'mal fil asr al awwal, amma kuma gashi zamani na fari ba a aikata shi ba, ba a aikata shi ayyamun rasuli ba, ba a aikata shi ayyamun sahaba ba, kai balma har cikin lokacin hulafa ba a samu aka aikata ba, har cikin tabi'ai, har cikin tabi'ul ataba, har aka zo karnin nan da manzon Allah ya ce hairul quruni qarni summa alladhina yalunahum summa alladhina, har suka ƙare. Amma wannan abin dole ne shari'a sai ta neme shi don addini ya tafi. To fa hazihi bid'atun hasana. Asani ma ballati shari'atu, shine abin da shari'a ka nuna wa mutane ko ta ka shiryar da mutane ala tahrimihi, bisa ga in an ka aikata shi an aikata haramun, au karahatihi, ko an aikata abin da aka kyama, ma'a kaunihi, tare da kasancewa shi lan yu'mal, ba a yi aiki da shi ba, fi asaril awwali, fa hazihi bid'atun qabihatun, wannan shi ake kira bid'a mummuna. A salisu, na uku, ma dallata shari'atu ala ibahatihi, abin da shari'a na nuni akan halaccin shi, ma'a kaunihi, tare da kasancewa shi lan yu'mal, ba a aikatar da shi ba, fi asaril awwali, a cikin zamani na farko, fa hazihi, wannan minal bid'atil mubahati, yana daga cikin bid'a wadda ake ce mahalas. Intaha. Wa fi takhlis ihwani, ya zo a cikin littafin da ke da wannan sunan, wanzuru, ku yi duba, ya ikhwani, arshadakumullahu, Allah ya shiryar da ku, hadhal jawaba, wannan jawabi ku dube shi biddiqa, sa'annan wa amalu, ku yi aiki alaihi, akan abin da malam ya nassanta, wa raqibu rabbakum, ku kiyaye dokokin Ubangijinku, la tadkhulu, kada ku sa kanku, fi amrin, a cikin wani lamari, illa wa bihi walahu, sai abin da ya zan don Allah, kuma Allah zai ba da ladan shi. Wa aj'alu ahwa'akum taba'an li shar'i, sannan ku tattara dukkan abin da ya daidai da son rayuwarku, to ya zama mai biyar shari'a. Qala alaihi salatu wassalamu, manzon Allah ya ce la yumin ahadukum, ɗayan ku ba zai zama mai cikakken imani ba, hatta ya kuna, sai ya zamo, hawahu, biyar son zuciyar shi, taba'an lima ji'tu bihi, yayi daidai da abin da na zo da shi. Lallai baka zama mai cikakken imani sai abin da zuciyarka ka so ya yadda ya bi abin da manzon Allah ya zo da shi. Wa illan taqsidu wajh Allahi, in kuka ce kun yi aiki amma ba ku nuhi neman sakamakon Allah da shi ba, to lallai ta ibtum, za ku yi wahalar banza zaman duniya, wa abta'atun, ku wahalar da mutane. Za ka hau igiyar ruwa kuma ƙarshe za ka ƙare kai baka ci riba ba, inda suka bi ka wasu ci riba ba. Allah ya kiyaye. Intaha. Wa fi talkhis al-ihwan aidan qala, Shehu ya ci gaba da bayani ya ce hadhal kalam, wannan zancen da nake koro muku bayani akan shi, bi qalilin, tare da karantaka shi, to fahafu ya ikhwani, fahaffifu, ko ku sauƙaƙe, ya ihwani, ya ku ‘yan uwana, hadakumullahu, Allah ya shiryar da ku. Kamar shehu na kiran mutane ne ku sauwaƙa ma kanku.
Ku nisantar da kanku da albid'ata. Wa fassalu bainal qabihati, in kuka zo wajen bid'antarwa to ku sani ku rabe tsakanin qabiha fatunkiruha, ku ce ba ta da kyau, wa bainal hasanati, da tsakanin mai kyau, fala tunkiruha, kada ku yi musu. Litaslamu, domin ku samu tsira, inda rabbikum, wurin Ubangijinku, min mulabasatil munkiri bil manhi bin nahyiha, don ku tai gaban Allah abinda aka ce makaruhi ne ku ba shi hukuncin haramun. Fa inna man yunkira, duk wanda ka ƙin ma la yuhillu inkaruhu, abinda shari'a ba ta halatta a yi inkarin shi ba, to ka amilul munkiri, bai da bambanci da wanda ya aikata abin nan. Allazi yanhahu, wanda shari'a ta hana ya aikata, gara ma wancan, don yana yiwa sabo yayi, wannan yana iya zuwa halattawa ko haramtawa wanda ba aikin shi bane, aikin Allah ne da umarnin manzon Allah. Kuma Qur'ani ya ce ya ayyuhal ladhina amanu la tuqaddimu bayna yadillahi wa rasulihi aw akbar, ko ya zan yahi kowa banna ma. Wale zalika, saboda haka naqaltu lakum, ni cirato muku, Allah ya saka malamai da alkhairi, fi hazal kitabi, a cikin wannan littafi, al-ikhtilafat, sabanin maluma, litajtanibu inkara ma fihi khilafun, don ku nisantar da kanku ga musun abin da akwai sabanin malamai a kai, wa inkaru ko kuma musun, wa inkaruhu ko kuma musun shi, minkum, daga gunku. To yin haka la ya juzu. Idan ka kula a ƙa'ida ta ɗalibai waɗanda suka bi gehen academic, tsarin kilasikiya, idan ka ƙare karatu ka zo za ka rubuta project, siffa mahi tsada wadda ke sa a yi rejecting ɗin project ɗin mutum shine alkhiyana. Ka ɗauko nassi amma baka danganta nassi ga ina ka samo shi ba. Wannan dangana nassi ga inda ka ɗauko shi yana daga cikin manya-manyan abubuwan da ke sa mutum ya ci gaba. Ina ganin akwai wani mutumin Pakistan, lokacin ya ƙare doctora ɗin shi a Azhar within 2011, aka zo za a yi munakashan shi. Lokacin Farfeso Ibrahim Huli, Allah ya ƙara mishi lahiya, akwai Farfeso Adil Surur, Allah shi ƙara mishi lahiya, Allah shi mishi rahama, ya rasu. Akwai Amidul Kulliya na yanzu, Allah ya ƙara mishi lahiya, Shek Huda Huda kenan. Suna cikin waɗanda ke kula da rubutun wannan bawan Allah. Lokacin da ya rubutu abubuwa, wannan abin da ake yi na ka zo ƙasa ka rubuta inda ka cirato tare da hujjoji, sai suka rinka sa mishi red biro, ka gyara nan, ka gyara nan, ka gyara nan, ka gyara nan. To yana daga cikin matsalar a ɗauke ka malami inda kake kuma kai ka yadda malamin ne da ƙira a sha. Daga inda ya zo gaskiya malami ne ba ƙarya, amma komi girman mutum in ya zo makaranta ya san ɗalibi ne, to lokacin girman shi zai cika. Amma in ka zo makaranta a matsayin malami kake, ba inda za ka tafi. Wayannan abubuwan ne sai ya ga kai shi ya wuce wannan gyaran, dama ya zo ne ya samu doktora, a ya matsayin shi ya wuce doktora ɗin. Da lokaci yayi yana ɗan da wadata irin nashi, ya zo, ina ga sashen iyalin shi ma ya zo don su kalli. Ya zo ya yi rubutun shi mai kyau, aka saurara mishi, aka ƙare munakasha. Wannan kwafin da ke hannunsu ina iya tuna shi Farfeso Fuli shi ya riƙe shi. Ya ce rana kaza ga watan kaza na gyara maka wuri kaza. Na ce ba magana ka bace, me yasa baka gyara ba? Ya ce ya gyara. Ya ce baka gyara ba. Ya gyara. Ya ce baka gyara ba, akramakallahu, a duba wuri kaza kaza kaza. Shi Huli ya kare ya ce to asalin maganar littafi kaza take, shi ma wannan malami wuri kaza ya ciralto, sannan kamin shi lokacin daula kaza aka fara, aka kare lokacin da date da kwanan da duk yadda abin ya faru.
Wallahi yana gaya mishi ala zaharil qalbi, babu littahi gaban shi, amma yana gwada mishi malaman, yana gwada mishi la ilaha illallah. Malam, Allah ya ba mu ilimi mai albarka. Akwai wani bawan Allah ana kiran shi Farfeso Sawahili, wanda shike karantar da adabul Andalusi. Lokacin akwai Munawwar Sani. Idan bawan Allah ya zo yana karantar da mutane adab, yana ba ku maraji, yana ba ku maraji, yana ba ku maraji. A lacca guda sai ya gaya ma sunan littahi 50 da inda aka buga da sunan malami da contact. Kuma wallahi abin da yaka gaya ma a wata tsuniya. Muka fito, Munawwar Sani ya ce min, "Abubakar." Na ce na. Ya ce, "Malamin nan ya kai makareci." Na ce aka? Ya ce, "Ya mutum zai zauna yana gaya mana sunan littafi da maɗaba'a da malamin da ya buga da shekarar da aka buga da contact don ya maishe mu yara?" Ni ce, "To kamin ka karyata shi ai bincike za mu yi." Wallahi malam, lecture da muka yi recording da muka je nan Maktaba Turas, da mun haɗu sunan littafi za a ɗauko, da mun haɗu sunan littafi za a ɗauko. Haka aka zo aka tara mana littafai jibge na lakca ɗaya. Sai yaron ya koma gefe ya ce, "Wa'annan mutane 'yan bala'i ne." Ni ce, "To kaga illa, yanzu kai ka karyata shi saboda irin baiwar da yake da ita, kana ganin bai yiwuwa a samu ɗan adamu da irinta. To waɗanda suka hishi baiwan suna da yawa wurin." To ƙarshe dai unfortunate bawan Allah ana tahe ana tahe, kusan wannan rubutun da ya yi wajen volume huɗu manya-manya, ƙarshe duk inda ya ja su samun red biro. Ya kai wurin tsayi, suka ce, "To tsakani da Allah binciken ka ya kyau, amma kana ɗauke da wani babi na khiyana, saboda girman kai ne ka ƙi nassaba nassi ga wanda adda shi asalan. Kuma intisabul aqwali wan nusus ila ashabiha mahama tada'alat wa huwa unwanu sharf min al-bahis, shine mahi girman nau'in daga darajar wanda ya yi rubutu. Me kake tunani?" Ya ce sai yadda hali ya suka ce, "To ba za mu baka doktora a Azhar ba, ba mu ba mayaudari, ba mu ba maƙaryaci, amma cikin biyu ɗin nan ka ɗauki ɗaya, wane kai wa kanka matsayi?" Ya ce maƙaryaci. Suka ce, "To wallahi ba za mu baka doktora ba." Kuma wallahi ba a bashi ba. Yanzu ko sai mutum ya ƙare karatun shi je an so booklet ɗin da wani, what do you call it, ga yamin sunan shi, ya an so project ɗin da wani ya rubuta, ya kwafe ya kai a sa mai stamp ya ci, bai ko sai yadda aka yi ba. Dole ilimi ya shiga gararan ba ƙasar nan. Yanzu Shehu Usmanu ne duk ya ƙara binciken nan da taqasimil bid'ati da duk wahalhalun nan da aka yi farkon littafin nan. Ƙarshe Shehu ya ce, "To saboda haka ni ciro muku." Kenan Shehu na faɗa muna duk waɗannan maganganun ba nashi ba ne, wani wuri ya gansu ya ɗauko ya kawo muna saboda su zama muna izna, mu kiyaye, mu gane. Wa ya lahamin kalima, duk buwayen Shehu, duk tumbatsa Shehu, bai yadda ya ɗauki wani nassi ya yi amfani da shi a matsayin nashi ba saboda amana ilmiya.